To, bayan mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram wato Abubakar Shekau, wani sabon shugaban ƙungiyar ya bayyana mai suna Bakura Madu. Ga cikakken rahoton.
Abubakar Shekau. Majiyoyi na cewa ya mutu ne a sakamakon rikici tsakanin ƙungiyarsa da ta ISWAP da ta ɓalle. A wani takaitaccen saƙon bidiyo da wani da ake kyautata zaton shine sabon jagoran ƙungiyar mai suna Bakura Madu da ake malakabi da Sahaba ya gabatar cikin harshen Larabci, ya buƙaci kwamandojin ɓangaren su na ƙungiyar da su kasance masu biyayya duk da cewar yanzu babu jagoran nasu. Tukan haka ne na tuntuɓi Barista Audu Bulama Bukarti mai sharhi kan ayyukan ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi a nahiyar Afirka don jin ko me ya fahimta da fitar da wannan bidiyo.
To a wannan bidiyo wato zaka ga cewa manya-manyan kwamandojin ɓangaren Shekau ne, ka iya cewa gwammansu suka tsaya da bindigogi, sannan ɗaya daga cikinsu ya yi jawabi. Kuma a cikin bayanin zaka iya cewa ya tabbatar da mutuwar Shekau ta hanyoyi biyu. Na farko ya roƙa masa rahamar Ubangiji da kuma cewa wai Allah ya karɓi shahadar da ya yi. Sannan na biyu ya yi kira ga sauran mayakansu cewa kada wannan abin da ya faru ya sanyaya musu gwiwa.
To wace irin alaƙa kake ganin za ta wanzu tsakanin waɗannan ɓangarori biyu kenan ganin abin da ya faru?
To gaskiya alaƙan nan ta ci gaba da rurucewa. Domin kuwa wato amma saƙon da su ɓangaren ISWAP suka fitar suna tabbatar da mutuwar Shekau, sun yi bayanin yadda kwamandojin Shekau suka kai musu harin ramuwar gayya har suka kashe waɗansu kwamandoji, suka kwashe mata da yaran su ISWAP. Sannan ita kanta ISWAP a wannan saƙon ta tsinewa shi wato Abu Musab Albarnawi, shugaban ISWAP kenan, wanda ya jagoranci kisan Shekau, har ma suke kwatanta shi tunda ɗan gidan Muhammad Yusuf ne wanda ya kafa Boko Haram. To a cikin wannan bidiyon sai suke cewa ai da shi da babansa tamkar Annabi Nuhu ne da wannan ɗan nashi da ya kafirta. Kamar kenan suna nuna baban shi mutumin kirki ne, ya mutu akan jihadin su, amma ɗan shi ya zo ya kafirta har ya kashe Shekau.
To bisa al'ada an saba ganin Shekau yana magana da harsuna da dama a lokacin irin wannan saƙo, amma wannan karan sai gashi kawai an yi shi ne da harshen Larabci.
Ai wannan take sake tabbatar maka, Malam Ahmad, cewa mutuwar Shekau ta yi mummunar illa ga ƙungiyar Boko Haram, musamman ɓangaren shi. Mun san cewa mutuwarsa ba za ta ƙarar da yaƙi rana ɗaya ba, amma mummunan rauni ne, kuma duk yadda za su yi ba za su iya dawowa lokacin da Shekau yake shugabantar su ba. Idan ka kula, shi wannan da ya yi magana wanda ake kira Bakura ɗin, wato kwata-kwata ma bai wuce shekaru 25. Waɗansu suna cewa ba shi ne shugaban ba, akwai wani daban, wani Ibrahim Bakura shi ne shugaban. Ko shi ne ko wannan ne, ba za su iya irin ta'addanci da wato ka iya cewa mummunan armashi da shi Shekau ɗin ya yi ba. Amma a fahimta ta, abin da ya sa suka saki saƙon da Larabci saboda mutane biyu ko uku suka nufa da saƙon. A cikin saƙon sun nuna wa ƙungiyar da ake kira Daular Islama a Siriya da Iraki cewa suna tare da ita kuma suna goyon bayanta, kuma a shirye suke su yi mubaya'a in har za ta musu adalci.
Akwai masu ganin cewa lokaci yayi da gwamnatin Najeriya ya kamata ta ci moriyar rabuwar wannan kai na waɗannan ƙungiyoyi. Kamar kai, menene ra'ayinka?
Kwarai da gaske, wannan babbar dama ce ga gwamnati da jami'an tsaro na ciki ko kuma jami'an leƙen asiri na Najeriya da kuma ƙawayenta. Domin idan makiyanka biyu suna faɗa, to kai kamata ya ka tari numfashinsu, ka yi musu kwaf ɗaya gaba ɗayansu su mutu, ko kuma ka samu hanyar da za ka ci gaba da wato jefa rashin jituwa a tsakaninsu, su ci gaba da kashe juna har su halaka juna baki ɗaya. A musamman yanzu da suka juya kan junansu suna kashe junansu, to lalle ne jami'an tsaronmu da jami'anmu na leƙen asiri su matsa ƙaimi, yi musu kwaf ɗaya a gama da su, kowa ya huta.
Barista Audu Bulama Bukarti mai sharhi kan harkokin tsaro na cibiyar Tony Blair da ke nan London.
Kyawu ɗan uwana ya
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Sai ya ce masa yana da aiki kuma ya dace.